To fa, ana wata sai ga wata, asirin ɓarayin yara ya tonu a jihar Kano. Su dai waɗannan ɓarayin yara lalle suna sace su ne tun daga jihar Kano su kai su kudancin Najeriya, wasu kuma yaran a fita da su ƙasashen waje. Wannan sace-sace gaskiya ya yi yawa a arewacin Najeriya. Masu satar iyayen yara daban su ne 'yan bindiga, wanda dai da yake su 'yan bindiga dama su saci iyayen su saci yaran duka su kai su cikin daji. Amma su mafi yawanci 'yan bindiga idan sun saci mutane a arewacin Najeriya ba suna sata ne ba don su yanka naman su ci, mafi yawanci suna sata ne domin kawai a ba su kuɗin fansa. Wani lokaci a ɗauki kuɗin fansa a ba su su kashe wanda suke garkuwa da su, wani lokaci kuma idan an ba su kuɗin fansan suna iya sakin mutane. Su kuma waɗannan ɓarayin yara idan sun sace su kuma ba suna sacewa ne ba domin a ɗauki kuɗin fansa a ba su, a'a, su suna sacewa ne ɗungurungum, inda wasu ake zuwa ana yankawa a ci naman su ko kuma a je a yi wani tsafin da su, wasu kuma a'a, akan sai da su ne a canza musu addinai a riƙe su kamar 'ya'yan da aka haifa. Wasu lallai abin da suke yi kenan. Abin da zai baka haushi shine ba fata ake yi ba da a ce yau yaronka ya ɓace, gwanda a ce mutuwa yayi domin ya fi maka sauƙi. Domin da dama wa'innan yanzu yaran da aka gano wasu inda aka kai su an riga an caccanza musu addinai, wasu ma za ka samu kwata-kwata ba sa iya yin yaren Hausa sai dai yaren Turanci ko kuma yaren Inyamuranci ko kuma yaren Igbo. Domin da dama idan an sace wa'innan yara lalle daga nan garin Hausawa, to akan kai su gari ne inda ba garin Hausawa ba, wanda Allah ya sa da sauran shan ruwansu a gaba a canza musu yare. Asalin su dai kaga musulmai ne, to amma kuma a ƙarshe rayuwarsu za su ƙare a cikin kafirci wanda iyayensu ba su riga suka gansu ba. Shi yasa za ka ga ko da wani lokaci lalle gwamnati tana fitowa tana ba iyaye shawara cewar lalle a dinga kula da 'ya'ya 100%. Idan 'ya'yanka makaranta za su je, to lalle ka tabbatar ka samu wanda zai dinga kai su, ka daina barin su suna tafiya da kansu. Idan kuma lokacin bukukuwan sallah ne, lalle shi ma duk inda za ka je ka tabbatar ka riƙe hannun yaranka idan za ka je kallon sarki. Sannan kuma idan irin lokacin maulidi ne, shi ma ka tabbatar lalle ka kula da yaranka, kar ka sake ka bar su su tafi su kaɗai. Domin mafi yawanci abin da ke kawo ɓatan yaran nan, wani lokaci za ka ga ko dai an taso su a makaranta, irin waɗannan ɓarayin yaran akan hanya sukan tare su su yi musu wayo, inda za su ɗauke su ko dai akan mashin ko su sa su a mota ko kuma a'a su riƙe hannun su tafi. Lallai duk irin wannan tana faruwa. To ko kuma wani lokaci za ka ga a'a uwa ta tafi da yara gidan biki, ana tsaka da biki irin za su fita ƙofar gida su yi wasa a nan gurin ma lallai wani lokaci masu satar yaran nan sukan samu dama a wannan lokaci su kwashe yara su tafi da su. To ba da irin hanya da ba sa iya bullowa su tafi da shi. Abin da zai baka haushi shine wani lokaci kuma sai ka ga idan an kama irin waɗannan mutanen wanda ake zargi, maimakon ka ga an ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu, saboda irinsu waɗanda suke yin wannan aiki idan suka ga an ɗauki mataki akan wanda asirin shi ya tonu, kaga za su tuba su daina. Sai ka ga abin ba haka yake ba, wanda wani lokaci kai kanka idan ka je ka kai ƙara ofishin 'yan sanda, ko da an kama masu laifin nan wani lokaci za a tura kotu. Amma abin da zai baka haushi shine sai ka ga an je an fara shari'a sai a shekara 5 ko shekara 10 kana zuwa kotu kana dawowa. To wani sanadiyar haka dole sai ka ga ba zai iya wannan jigilan ba, ya haƙura. Domin duk lokacin da aka ce za ka je kotu ko baka da lafiya haka nan dole sai za a ɗauke ka a kai kotun nan, ko kuma a'a dole lauyanka ya je kotun nan ya tsaya. Sannan kuma duk wani aiki idan kana da shi ranar da za a je kotun nan kana ji kana gani ba za ka je wannan aiki ba. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan wani lokaci talakawa sai ka ga ko da an cuce su sai ka ji an ce lalle mun riga mun bari da Allah, babu wani mataki da mutum zai iya ɗauka saboda irin wannan wahalar da ake sha wajen shari'a. Kuma yanzu yau ƙasar nan tamu kowa ya san halin da ake ciki. Yau sai ka ga ko kisan kai aka yi maka, lalle kana son abu maka haƙƙinka, idan ka je ka nemo lauya zaka je ya caje ka ɗumbin kuɗi ne cewar lalle su ne zaka bayar. Sannan kuma lauya shi kanshi wani lokaci Idan ka ɗauke shi daidai da shari'a, idan zai tafi kotun nan sai fa ka bashi kuɗi wanda zai zuba mai. In ya je kotun nan, abincin da zai ci lallai sai ka bashi kuɗi da zai ci abinci. Duk wani nauyi nashi fa kai zaka dinga ɗauka. To sai ka ga gaskiya wannan ɗawainiyar ta maka yawa. To wani lokaci ko da kai ne ka shigar da ƙara da kanka, kana ji kana gani, dole zaka haƙura da shari'a. Abin da ke faruwa kenan yau a ƙasar tamu. To shi yasa kake ganin wani lokaci da dama sai ka ga wa'annan 'yan ta'addan masu kama yaran mutane su sayar ko kuma masu yin garkuwa da mutane, za ka ga da dama kai da kake da yayan sun riga sun fi ka gata. Na farko su dama sun riga sun saci 'ya'ya da yawa sun sayar, kuma sun kama manyan kuɗaɗe, wanda ko da irin wannan ta ɓaci, shari'a ta haɗa ka da kai da su, to lallai kai ba za ka iya ja da su ba, domin kai da ƙyar za ka samu ka ɗauki lauya ɗaya, su kuma za su iya ɗaukar lauya uku zuwa lauya huɗu. Wani lokaci ma a ƙarshe sai a canza wannan maganan a ce lalle sharri ne kai musu, duk abin da ka faɗa ba gaskiya ne akan su ba. Domin menene? Ko da wani lokaci ita kotu, ko mun gaskiyar ka, ita ba ruwanta da wannan gaskiya, tana so ka kawo cikakken shaida ne na cewar an maka kaza. Su lokacin za su yi maka wannan ɓanna babu wata shaida za su nema, kawai za su aikata maka ɓanna ne. To amma kuma kai idan ka kai su wajen 'yan sanda ko kotu kana zargi, za a ce fa sai ka kawo shaida. To da dama wani lokaci wajen rashin shaida, kana ji kana gani gashi kana da gaskiya, amma sai a danne maka haƙƙinka. Haka nan dole zaka haƙura. Abin da zai baka haushi, amma kuma kai in ka ɗauki doka sai a ce lalle ka ɗauki doka da hannu. Dan me yasa zaka ɗauki doka da hannu ba kai ƙara ba? In kuma ka kai ƙara baka da shaida, kai ƙaran da kai ba za ta maka amfanin komai ba. Kwanda ma wanda ya haƙura bai kai ƙaran ba ya fi mushi sauƙi. To shi za ka je ganin gaskiya aikin ɓarna a ƙasar nan, duk wanda ya ce wai yanzu yana ganin cewar za a daina yin shi, wallahi ya yaudari kan shi ne, kuma ƙarya ne ya riga ya faɗa. Domin menene? Shekarun baya da suka wuce nan, shekara 20 kawai da suka wuce, mutanen ba su lalace irin yanzu haka ba. Saboda menene? Yanzu kowa za ga da ya taso, abin da zai baka mamaki shine za ga da dama a yayan shi an sa shi yayi karatun boko, yayi karatun arabi, to amma sai ga wannan karatun bai da wani amfani. Domin za ka ga iyayenmu na baya da kakanninmu na baya, za ka ga da daman su duk ba su irin wannan karatun na zamani ba, kuma ba kowane ne ya karatun addini ba, amma za ka ga a lokacin su an zauna lafiya. Kuma a shekarun baya za ka ga duk irin wannan ci gaban da muke samu shi a yanzu bamu da shi, wanda za ka ga babu motoci, babu mashina, babu wayoyin hannu nan irin wannan. Kuma a lokacin za ka ga an fi zaman lafiya 100% a bisa yanzu. Duk irin wa'annan harbe-harben da irin wa'annan sace-sacen da ake na yara, za ka ga duk babu. Wanda da daga garin Zaria za ka tafiya har garin Kaduna ƙasa, babu wani abin da zai dame ka. Wanda kuma daga garin Kano za ka iya zuwa har jihar Kaduna lafiya lau, daga jihar Kano za ka iya zuwa Lagos lafiya lau, idan dai ba aljannu ba ko namun daji, su kaɗai ne za su tare ka a hanya. Amma dan Allah dan Annabi, yanzu zamanin da muke ciki, irin wannan abun zai taɓa yiwuwa? Kaga bai taɓa yiwuwa ba. Kai wani lokaci yanzu ba wai a mota ma ka bi hanya ba, a jirgin sama loko yanzu idan aka tashi da kai a jirgin sama, sai kaga kun je lafiya kun dawo lafiya. Domin menene? A hakan ma 'yan ta'addan jirgin sama shi kanshi yanzu suna iya harbo shi su kashe mutanen ciki. Abin da muke fama da shi yanzu a ƙasar nan kenan. Kuma ko da wani lokaci talakawan arewacin Najeriya kullum fa abin da suke kira shine lallai a tabbatar an samu musu tsaro. Kullum fa wannan zaɓen da suna ɓata lokaci suna yi, duk fa suna yin shi ne akan haka. To amma kuma zaɓen ya zama aikin banza kuma bai da amfani, domin wanda aka zaɓa don su yi irin wa'annan amfanin, kwata-kwata idan sun hawa mulkin za a ga ba irin wannan amfanin suke ba. Kuma su masu laifi irin wa'annan idan an kama su, maimakon kaga an ɗauki wani mataki kwakwara wanda zai zamanto lallai na ba sai da su aikata irin wannan ba, sai ga ba shi ake ɗauka ba, sai dai a kai su gidan yari kawai a tsare su, a dinga tsare su tsare da ba ta da wani ma'ana. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Rundunar 'yan sandan Kano ce ta sanar da kama wasu barayi da ake zargin su da sace yara guda bakwai daga jihar Bauchi. An kama mutanen da hannu dumu-dumu cikin sacewa da kuma sayar da yaran guda bakwai masu ƙarancin shekaru tsakanin shekara 4 zuwa 9. Ana sayar da yaran ne a tsakanin jihar Anambra da Legas kan kuɗi naira 450,000 zuwa 800,000. A watan da muke ciki ne dai jami'an 'yan sandan na jihar Kano suka cafke Comfort Amos mai shekaru 45 a tashar motar Mario lokacin da take ƙoƙarin safarar wani yaro Abdulmutallib da ta sato shi daga jihar Bauchi. Yayin holan waɗanda ake zargi da satar yaran a nan Kano, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel ya ce sun samu nasarar ne bayan bayanan sirri da suka samu. Ruth Yarima na ɗaya daga cikin waɗanda aka kama da hannu cikin satar yaran.
Ta bayyana cewa ita ba satar yara take yi ba, ɗaukar marayu take yi, abinda aka fi sani da adoption a turance, take kuma renon su.
Ni ba na satan yara. Abin da ya haɗa ni shine akwai matan da ta zo wai tana so ta adopting yaro, wato ta ɗauki maraya. Kuma aka haɗa ni da mai suna Afna. Sai na je na same shi, shi kuma ashe yana ebo yaran a angon da nake zama ne. Ni ban sani ba, a Zango a Bauchi. To ni ina zama na da ba din an haɗa ni da ita ba, ni ban san ta ba, akan in taimake ta.
Ɗaya daga matan da aka kama da wani yaro ta shaidawa manema labarai cewa ita dai an siyar mata da yaron akan ₦500,000, amma ba ta da masaniyar cewar sato yaron aka yi.
I did not know that they are not from orphanages. I thought the children were rightly adopted.
Samuel shine kanwa uwar gamin da ake zargi da rarraba yaran daga gidajen marayu da ya kirkira, kamar yadda matar da ake zargi da sato yaran ta shaidawa manema labarai. To amma Samuel ya musanta cewa yana da hannu cikin satowa da kuma sayar da yaran.
Sunana Afna Samuel. Eh to, haka dai a faɗinta ta faɗa. Amma idon ku yanzu ga wani daga can daga Zango ya buɗe baki ya ce yaronsa ya ce waccan can inda ake claiming ni nake bata 'ya'ya ta kawo ta saya, ya ce ga wanda ta ɗauke. Ban buɗe komai kaman haka.
Su ma wasu daga cikin iyayen da suka ci karo da 'ya'yansu a cikin waɗanda rundunar 'yan sandan ta bankaɗo sun bayyana farin cikin su kamar haka.
Muktar Shaibu daga Bauchi, angon Federal Locus, Figa Hasiya Muktar, an mai da ita Ciyoma. Barayin yaran suka sa mata kenan. Don an ɗauke ta ran 8 ne ga watan 12 nan. A farin ciki sosai sosai, don a lokacin da muka rasa ta ba ƙaramin bakin ciki da tashin hankali muka shiga ba.
Sunana Zulkifli Muhammad daga Bauchi, mazaunin Zango Federal Locus. Sunansa Usman Adamu, shekararsa 8. An ɗauke shi ranar 8 ga watan sha 2023. Eh, Usman dai mahaifiyarsa ne bana gida ta aike shi ya fita ya je ya siyo mata abu. To san da ya fita dai, tun daga nan muka neme shi ba mu gan shi. Akwai makwabciyar mu wanda ɗanta aka ɗauke ta sanadiyar wannan ɗan, Allah kuma ya bayyana mana mu ma namu.
Sunana Bilyamin Abdulhamid Marafa. Eh, lalle ina daga cikin wanda aka ɗauka musu. Ya ɗauka Muhammad Bilyamin.
Shekara sana?
Shekaransa ainihin 5 years day and a half aka ɗauka. Ɗauke shi daga Zango Saidawa ranar 28 zai ga watan tara, ranar da ake kan bukukuwan irin maulidin nan. To ba mun dawo shi ne da muna ta cikiya, daga ba sai muka ci gaba da neman wanda ya ɗauka mana. Muka same shi da Allah ba mu nasara tsawon sati guda. Muka kawo shi police station, aka dan tsare mana shi. Daga nan muka nemi transfer muka yi CID. Shi ne saboda yanzu akwai wani samu nasarar kama ta na uwar ɗakin sa ce.
Kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Usainu Gumel ya yi ƙarin bayani kan yadda suka samu nasarar kama barayin.
Allah ya ba mu nasara a muka zo muka bincika, yaro ya ce shi fa daga Bauchi aka ɗauko shi. To iyayen wannan yaro sun shiga wani hali na nema a wannan kan gabar, sai muka gaya musu cewa su zo su duba ko shi ne. Suna zuwa sai kuka, yaro ya kira sunan uwarsa.
Al'ummar arewacin ƙasar nan dai na fama da matsalar satar yara zuwa kudancin ƙasar nan. Ko a nan Kano akwai wasu iyaye da barayin yara suka sace yaransu zuwa jihohin kudancin ƙasar nan, ciki har da Anambra. Kuma har yanzu iyayen na ci gaba da jiran tsammanin sake ganawa da 'ya'yansu. A wata mai kama da wannan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ce ta ce ta shiga aiki ka'in da na'in domin gano waɗanda suka yi wa wani yaro kisan gilla ɗan shekaru 8 mai suna Ibrahim Muttaka da suka je biki Zaria daga jihar Kano. Wannan ya biyo bayan yadda aka tsinci gawar yaron Ibrahim wanda aka baza cigiyar shi a kwanakin baya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya ce an sanar da su cewa an ga gawar yaron da jini a kafafunsa da ma sauran sassan jiki. Tun a ranar Laraba aka fara ganin cigiyar Ibrahim Muttaka, wanda wasu ke cewa yana da larura ta ƙwaƙwalwa, kuma an ce an yi masa ganin ƙarshe lokacin da ya bar gida da misalin ƙarfe 4 na yamma a Zaria. 'Yan sanda sun musanta raɗe-raɗin da ake cewa an kwakule idanun yaron, to sai dai 'yan sandan sun tabbatar da cewa an ga jini a kafafunsa. ASP Mansur Hassan ya ce daga bayanan da suka samu, yaron ya je Zaria ne daga jihar Kano yayin da wannan kaddara ta same shi. A cewar shi, sun baza koma domin samun bayanan da za su taimaka musu su kama waɗanda suka yi wannan aika-aika.